الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da rahamarsa da yalwarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubucin wannan littafi Allah ya masa kuma da rahama da shi yara dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratul An'am. Cikin iyawar Allah ta'ala mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 58. A yau muna 20 ga watan Safar 1447, wanda ya daidai da 8, 14 ga watan 8, 2025. Muna zama na 153 a wannan sura, zama na tara. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 59. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake tabbata mana Ubangiji tabaraka wa ta'ala kaɗaituwa ta yi ga ayyukan da Allah ya kaɗaitu da shi shi kaɗai, kuma da bayyana mana ƙarfin ikon Allah subhanahu wa ta'ala ga gamewa ta ga sanin komai da komai a ƙarƙashin ikonsa, da kuma abubuwan da Allah ya ƙaddara domin kare da tsaro ga ɗan adam. Allah ya ce wa indahu mafatihul gaibi, mabuɗayan gaibi, taskar asirin gaibi, mabuɗinta da aka sanin me zai faru, wa indahu yana wajen Allah. La ya'lamuha, ba wanda ya san makullan, illa huwa, sai shi Allah. Hadisi daga Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce mabuɗayan gaibi guda biyar ne, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na farko ba wanda ya sanar da za a tsaye kiyama, da annabawa da mala'iku da mutane, kowa ba a bashi sanin ran da za a tsaye kiyama ba, illa da dole na ka yadda da za ta faru.
Amma ran da za ta faru, wannan kauɗi ne. Duk wanda zai baka misali ga yadda za a tashin duniya, to yana faɗi na ga abin da kimiyya ta tunanin sai bashi, amma sanin duniya, san tashin ta, sai Allah. Allah ya bar maka ne wannan sani. Hadisin Jibrilu alaihi salam wanda ya zo inda manzon Allah yana tambaya, a cikin abin da tambaya akwai tashin kiyama. Annabi ya ce mai wanda aka tambayar bai yi mai tambaya sani ba, da aka sani na mai ga mai shi Allah. Abu na biyu, saukar da ruwan sama. Ba wanda ya san a yanayi wanda hadari ka yan ruwa, wani abiyan ruwa, adadin ruwan da nau'in ruwan da ƙarfin ruwan da wuraren da za su sauka da wuraren da ba su sauka, da yadda za su amfani da inda ba su amfani, da hasarar da za a samu dalilin ruwan da rashin hasarar, sai ta abu kunne sannan mutum ya sani. Amma sanin wannan abin na ga Allah. Duk da masu hasashen duniya, yan tsakare-tsakare, suna cewa suna hasashen za a ruwa kuma a ruwa, su ce za ba a ruwa kuma a yi ruwan. Da aka sani ko su sun ce hasashe ba ilimi na ba, tunanin ana yiwa ne, amma ya sani ne ya ƙini na ga Allah. Na biyu, sanin me ke cikin ma'aifa. Ana samun masu abun yanzu a bincike a ce ana gane namiji ko mace ne, to dan wuta ko dan aljanna na, mai rai na ko mace ce, kwana nawa za shi a duniya da shekaru nawa, za a malami ko za a tantirin ɗan iska, mai kuɗi na ko maciyaci ne. Duka wannan ya karɓe ta ga Allah subhanahu wata'ala. Na uku, abin da zai faru a duniya a lokacin yanzu da inda za ana gobe. Kai ɗan adam kana sanin abin da yake na ciki ne da wanda ya guce gabaninka, gabanin yau, amma me zai faru ko gobe ka iya basuwa? Gobe ma zai faru. Kai kan kana tsari, har da bature da ma'aikatan gwamnati suna ce suna schedule, ran atanin ga ran za su aiki kaza, za su yi kaza, ga kaza, ko ran kaza ga za su yi. Amma duk Allah ya rusa schedule din don hasashen kana ga faru, sai Allah ya kawo rigima guda, duk wannan schedule ya rushe. Ko gobe ka za da rashin lahiya ko da cuta ko da wasu uzurra waɗanda ka rugurguza ma tsarin ka. Kuma duniyar ma gobe za a rayu ko za a mutuwa, zai mutuwa zai rayu gobe baka sani ba. Kila ma kan ka cikin gawa baka sani ba. Da ka sanin me zai faru gobe na Allah ne. Na ƙarshe, ranar mutuwa. Me zai kashe ka a wannan wani lokaci za ka mutu, a ranar da za ka mutu da lokacin da za ka mutu da abin da asalin da ya mutu kafa, duka wannan yana gawa shi na ga Allah. Da haka Allah yake cewa la ya alamu ha, ba wanda ya san su, illa huwa, sai shi Allah. Wa ya alamu ma fil barri wal bahr, Allah ya san abin da ke cikin tudu da abin da ke ruwa. Duk yawan halittun tudu Allah ya sani, haka adadin yawan halittun da ke cikin ruwa. Duniya ta tabbatar da halittun ruwa sun yi na tudu yawa. Sannan halittun ruwa suke da duniyar ruwa ma ita adda fiye da kashi 70 na duniya gaba ɗaya. Inda ɗan adam ka rayuwa ɗan tudu na ƙanƙani, da ɗan adam da sauran halittun duniya inda suka rayuwa inda an nasu ɗan kaɗan ne cikin ruwan cikin duniya, ruwan su adda yawa. To halittun da adadinsu Allah ya san yawan ruwan da adadin halittun da ke cikin ruwa. Allah ya ce wa mata tasqutu min waraqatin, wani ganye bai faɗuwa a duk inda yake illa ya alamu hasir sanan Allah, da inda ya faɗi da abin da ya faɗan ma da abin da ya taushe da abin da ya iske da abin da ya haushe, wannan ganyen duk inda yake Allah ya san da shi. Wala habbatun ko wata ƙwaya fi zulumatil ard wala radabin, a cikin dufan ƙasa ka ɗauko ƙwarar bubburwa ka saka a cikin tihon yashi, kai da ka zuba kada tana ɓace maka, amma shi Allah ya san inda take a daidai inda ta faɗa. Kuma wala raɗabin wala yabisin, ɗanyen iccen ko busashe, duka Allah yana sanar da shi ya. Bayan sanin Allah ya kewaye da dukkan adadin halittu ne na ƙasa da na sama, na ruwa da na tudu.
Kuma Allah ya ce kuma bayan wannan illa fil kitabin mubin. Kuma kowace halitta Allah tana cikin littafin Allah lauhul mahfuz bayananne. Don haka dan adam yana cikin tsaro bisa tsaro. Allah yana sanar da kaya, kuma komi da zai faru a kanka yana can rubuci a lauhul mahfuz. Malla ya ce hadhihi al-ayatul azima, wannan aya mai girma, min a'zamil ayati tafsilan li ilmihi muhidin, tana daga cikin ayoyi masu girma waɗanda suka fayyace ma ilimin Allah wanda ya kewaye ga komai. Wa annahu shamilul lighuyubi kullaha, sanan Allah ya kewaye ga gaibi duka. Allati yaddali'u minha ma sha'a min khalqihi, wadda waɗannan gaibi Allah yake leƙar da wasu daga cikin bayu ne da ya so. Yana ba annabawa sanin wani ilimin da Allah ya ba su sauɗa mu halittu. Duniya da bata sai da za a yi sallah ba da tsare-tsaren da ke cikin Ƙur'ani sai da zuwan manzon Allah ya zo. Kaga wannan ilimi gaibu na daga baya ya zo ga al'umma suka san yadda za a tsara al'amura. Wa kathirin min haɗawa ilmuhu min al-mala'ikatil muqarrabin, mafi yawan mala'iku sun kewaye da ilimin da Allah ya san da su, wal anbiya wal mursalin, da annabawa da manzanni, da ilimin da Allah ya ba su daga cikin halittunsu da ya zaɓa ya ba su sanin wani abu da a wajensa. Fadalan an gairihim min al'alamin. Idan annabawa da mala'ikun Allah sai abin da an ka ba su na ilimi suka ganewa, to da balle wanda ba su cikin halittun duniya. Wa annahu ya'lamu ma fil barar, Allah ya san abin da ke cikin tuddai wal qafar, da kuma abin da ke cikin saman kwakwan duniya. Min al haywanat, duk tudun duniya Allah ya san adadin dabbobin da ke cikin duniya, adadin yawan da adadin halittarsu da ƙwarar halitta kowane jumlace da ɗaiɗaiɗai. Wal ma'adin, Allah ya san yawan ma'adinai da ke cikin ƙasa na zinari da gold da diamond da sauran kayukan da ake ɗiba a ƙasa. Wasai da ha da yawan abin farauta wa gaida zalika da wani wanga. Mimma ya tawihi arja'uha, wa'inda sasannin duniya na ƙasa ta tattaro su duka Allah yana san da suwa. Wa yashmalu alaihi ma'uha, kuma ya game har abin da ke cikin ruwa duka Allah yana sanar da shi. Wa ma tasqu min qaraqatin, wani ganye bai faɗuwa, min ashjaril barri wal bahri, na itacen tudu da na ruwa da na can cikin ruwan da na saman ruwan, wal buldani wal qafar, da na tudu na garuruwa da na haƙaƙen duniya, wa duniya wal akhirah, da duk abin da ke cikin duniya lahira duka illa ya alama sai sanan Allah yake. Komi Allah yana sanar shi. Wala habata fi zulumatil ard, haka ba wata ƙwaya a cikin abin nan duhun ƙasa, min hububi thimari wa zuru', na 'ya'yan itace da kayan noma daban-daban, wal hububu buzur, da kuma ƙwaya ta iruka, allati yabzurha al khalqu, waɗanda ɗan adam ka shukawa don ya amfana da shiya, wa buzurin nabatat, da kuma tsiro na ganyuka itace albariya na tudu, allati yanshu'u minha asnaful nabatat, waɗanda waɗannan suna aihuwar da nau'ukan iri daban-daban da ce da wanda ɗan adam ka amfani da wani ba ya so, to duka da sanin Allah ne. Wala raɗabin wala yabisin, ɗanyen da busasshen duka Allah ya sani. Mallaci haza umumin ba'ad khusus, Allah ya yi sai ya zo da umumi bayan ya keɓance canza ya yi ɗaiɗaiɗai su cika duk ɗanye da busasshe duka Allah ya san da shi. Illa fi kitabin mubin, zai face a cikin littafin Allah, huwa lawhul mahfuz, shine lawhul mahfuz. Qad hawaha washtamala alaiha, lawhul mahfuz ya tara komi kuma komi ya haɗu akai ne. Wa ba'da hadha al mazkur yabharu al uqul al uqala, da ambaton waɗannan abubuwa yana buɗe ƙwaƙwalwar mai hankali. Wa yazhalu af'idatul nabala, zaɓaɓɓun mutane masu dogon tunani yana buɗe ƙwaƙwalwar tuna zuciyarsu. Dalla hadha ala azmatir rabbil azim, ya gwada musu wannan yana gwada mana rabu girman ubangiji Allah mai girma, wasu atihi da yalwar ayyukansa, fi asnafihi kulliha, ga sufofinsa ko ba abin awsafihi kulliha, ga sufofin Allah duka. Wa annal khalqa, cewa halittun Allah min awwalihim ila akhirihim, Tun da ganin harkon halittar duniya da na ƙarshen ta, law ijtama'u ala an yuhidu bi ba'd sifatihi, da dukkan halittu za su taru sai sun kewaye ga wani sashen siffar Allah, lam yakum lahum qudra, ba su da ƙarfin ikon gane abin da ke wajen Allah na ƙarfin ikon Allah da aikonsa. Wala yasa'u fi zalika, ba su yalwantuwa su tsaya su ƙadaddage ayyukan Allah da abubuwan da ke Allah yi. Fatabaraka rabbul azim, girman Allah ya ɗauka ubangiji mai girma, wasi'ul alim, wanda an mai yalwantar baiwa masani ga bayinsa, hamidun majid, godadde mai girma, shahidun muhit, wanda a halarta ko ina kuma ya kewaye da komai. Jalla man ilahun la yakhsi sana'an alaihi, girman sa ya ɗauka wanda ba abin bauta, ba mu iya yabo garai. Bal huwa kama asna ala nafsihi, mu wa Allah yabo kamar yadda shi Allah ya kai ne ba mu iyawa. Wa faqa ma yusni alaihi ibadahu, sai dai bayu su yabo gwargwadon abin da bayu ka iya kai ne. Wa hadhihi al-aya, wannan aya dallat ala ilmihi al-muhit bi jami'il ashiya, tana gwada mana ilmin Allah ya kewaye ga komai. Wa kitabihi al-muhit bi jami'il hawadith, kuma littafin Allah mai mahfuz ya kewaye ka dukkan abin da ke faruwa a duniya. Allah ta'ala ka samu dace, Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala bayan bayyana mana ƙarfin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma Allah yake ƙara gaya mana Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ke bayar da ɗan adam rayuwar da yake rayuwa a wannan duniya. Shi tashi ya kwanta, ya tashi ya kwanta, don ta zamo dalila da shaida gare cewa tashin kiyama lalle zai faru. Kuma yana ƙididdige dukkan ayyukan da ɗan adam yake aikatawa har ranar da Allah ya ɗiban ma duniya za ta ƙare a haɗu da Allah da bayu. Allah ka ba mu ikon ayyukan na ƙwarai. Allah ce huwa allazi yatawaffakum bil layli, Allah shine wanda ke anshe rayukanku da dare. Za a kwanta cikin dare ka ji an yi tsit duk duniya kamar ba mai rai. In ka fito gari ka ji jiri tsit, ba abin da ka motsi, kowa ya kwanta. Wannan alama ta daga gwada mana akwai ran da duniya za ta koma haka, ba kowa da kowa, kuma an yi ko an yi tahi dogon lumfashin da ba a dawowa, ba wanda aka zuwa na irin na kwana na duniya ba. To Allah shine ka karɓar rayukan ku ta bai sanya ku bacci. Wa ya'lamu ma jarahatun bin nahar, kuma Allah yana sanar da duk aikin da kuka aikatawa da rana, ba na rana ba ɗin ko na dare in ka ƙi yin kwana ɗin Allah ya sanar da kai. Don haka ba abin da za ka aikata sai sanin Allah. Waccan aya ta gamsar da mu ga cewa ilimin Allah kewaye yana ga komai. Bayan Allah ya gaya mana yana sane da ayyukanmu, Allah ya ce sun mai yaba asukum fihi, bayan kun kwanta da dare kuma ya tayar da kuwa. Haka ake, ana kwana ana tashi, ana kwana ana tashi, ana nan akwai ran da za a kwanta ba a tashi, li yuqda ajalin musamma, har lokacin da za a hukunta ajali ambatacce na tashin kiyama. Bayan duniya ta ƙara zamanta, duniya ɗan kuma inda Allah da masoyi da maki kowa, summa ilaihi marja'ukum, sannan makoma kuna wajen Allah. Da mai bin Allah da mai saba ma Allah duka za a haɗe ga Allah ga bayu. Bai isa ba, summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan Allah zai ba ku labari da dukkan aikin da kuka aikatawa. Allah ka ba mu iko ayyukan ƙwarai. Wa haza kulluhu taqrirun li uluhiyyatihi, wannan duka yana tabbata mana uluhiyar Allah na cancanta bauta. Wa tijajin alal mushrikina bihi, Da kawai hujja ga waɗanda kawa Allah shirka ba dalili ba hujja, da suke riƙon wani Allah daidai Allah. Wa bayanin annahu ta'ala mustahiqqun bil hubbi wa ta'zim, da bayyana mana cewa shi Allah ta'ala shi cancanta da a kaɗe ta da so da kuma girmamawa, wal ijlal wal ikram, da mutuntawa da girmamawa. Wa akhbara annahu wahdahu mutafarridun bi tadbir ibadihi. Allah yake ba mu labari shi kadai ya kadaitu da sarrafa bayunsa ga baki ɗaya, a ba wani, a hana ma wani, a aje wani, a ɗaukaka wani, wani na ana aihuwa wani, wani na mutuwa, wani na girma, wani na tsufa, dare da yini duka aikin Allah ne. Wanda ka gani da hurhura bai sai ta hito mai ba, wanda ka gani da gashin geye bai san da hito mai ba, haka ya ga fara hitowa guda guda har ya cika fuska. Tsufan ma haka yake zuwa, wanda ka ga har tangadi canza ba haka yake ba. Kai ma yaro ai da aka haika kwanci an ka haika ga ka kana rarrahe har ka tashi ka fara gudu. Yadda kaga ka fara gudu haka wata rana za a wayi gari ka fara gemi, haka za a wayi gari ka fara hurhura, haka za a wayi gari kai ma tahiya ta kama hanya. Allah ta'ala ya sa mu gane. Abin ya bari. Ya kasutukum wa manamukum, kuma Allah yake juya ku da halkar da ku a cikin baccinku. Wa annahu mutawaffahum bil layl, Allah shine wanda ke karɓar rayukansu da daddare su kwanta wa fatan naumin, mutuwa ta bacci. Wata hada'a harakatukum, duk harkokinku motsin ku ya ɗaya, komai ba ya ji. Wa tastarihil abdanukum, jikunkunan ku su huta. Da rana an yi ɗawainiya, an yi gabas, an yamma, an yi kudu, an yi arewa, ana baɗa abinci, amma yanzu sai jikinku ya huta. Wa yab'athukum fil yaqazati, sai Allah ya tada ku bayan kun tashi daga bacci, min nawmihim, daga baccin su, li yatasarrafu fi masalihim diniyya wa dunawiyya, don su samu damar tasarrufi da yawatawa na aikace-aikacen na duniya su da na lahirarsu. Wa huwa ta'ala ya alam ma jarahu wa ma kasabu, Allah yana sane ga abin da suka aikatawa min tilkal a'mal, dukkan ayyukansu. Summa la yazalu ta'ala haza yatasarrafu fihim, sannan Allah bai gusa ba yana tasarrafin su na dare da yini da ayyukan da suka aikatawa daren su da yinin su da baccin su, hatta yastafi ajaluhum, ha ajalin kowa cika. Fa yuqda bi hadha tadbir, sai akai ƙarshen hukuncin wannan jujjuyawa da aka yi ajalin musamman ga wani ajali abin ambato. Wa huwa ajalul haya, shine ajalin ƙala wannan rayuwa. Wa ajalul akhir fi ma ba'da zalika, sai ajali na bai biyo bayan ƙara rayuwar duniya. Wa huwa al-ba'th ba'da al-maut, shine tashi bayan an mutu. Wa lihadha qala, don haka sai Allah ya ce thumma ilayhi turja'un, sannan ku sani zuwa ga Allah na za a mai da kula ila gairihi, ba ga wani Allah za ku kuma ba. Da haka iwa Allah barna da yawa kuka wa Allah aiki da kware da yawa, za a dai koma na inda wannan da ka wa barnar. In ma abin kware kai shi ma za a kare na a iske shi. Don haka ida yawa ko ya kaga da ka zaɓi marayuwa kana ganin yana haishe ka ida yawa. Bayan mun ta inda Allah ba tsayi ɗaya za a yi ba, a yi tsayin ka je inda 'yan sanda ta ce babba ya bugu ya ce a sakai, a'a. Sun mai na bi'ukun bima kuntum ta'malu, sannan za a ba kowa labari da aikin da ya min khairin wa sharri, na alheri ko na sharri. Ba labarin ɗaya za a biya ba, za a kuma biya ba kowa ne. Wane ne zai wannan aiki? Sai Allah ya ce
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wanda zai tayar da bayu kuma ya biya kowa. Allah na gagara misali, kuma ba abin da zai kuce ma Allah, don Allah ya sa security da tsaro yadda baka tsammani. Fiye da zatanka Allah yake kariyarka, fiye da tsaronka Allah ya sanya ma. Ai aya tuku ce mata ku ya sa ido Na tura yanzu AI to ce mata wata na'urar da aka yi ko to ta wuce nan shi ko ina an tsare ka da shi. Allah ce hu qahirun fawqa ibadihi, Allah shine marin jayi gagara misali saman bayansa. Ba wanda zai je ma Allah ba zumin bawa yake ba, kuma ba wanda zai je ma Allah yana ganin shi ya isa. Kowa zai je ma Allah yana ba kowa ba. Allah ya ce wa yursilu alaikum hafazatan. A rayuwar duniya Allah ya sanya muku matsara, suna leƙenka, suna dibinka duk inda ka ji. Malamai suka ce shi ɗan adam kullum yana da matsala mala'iku guda 10 da an kai don shi ɗai, kai ɗai suka wa aiki, mala'ika 10 10. Akwai masu tsaron hannunka na dama da na hagu, akwai masu tsaron idonka, akwai masu tsaron bakinka, akwai masu tsaron ƙafafunka, akwai masu tsaron kunnuwanka. Suka ba da misali suka ce ɗan adam idan ya yi barci yana iya sake baki ne, bakin mace ɗan adam kamar rame na da maciji da ƙwari suna wucewa, saboda waɗannan mala'ikun da akwai matsara ko ƙwaro ya zo bai shiga cikin bakin nan, ba su barin shiga. Amma da za a zara ran ya yi abacci na awa 3 ba ƙwaron zai taɓa shi, saboda nan akwai matsara. Da za a zara rai ne a bar shi cikin daji inda ba kowa shi awa 1, a baki ne da kunne ne zai cika da ƙwari ciki, saboda sa'anan matsala sun taya su. Allah ya sa mu gani. To Allah ya ce ya sanya muku matsara a kanku. Hatta idza jaa ahadahumul maut, sai ran da ɗayan su mutuwa ta zo mai, tawaffahu rusuluna, manzannin mu na karɓar rayuka sai su ashi rayuka ta. Wa hum la yafarrituna, su ba su kuci, ba wanda ya kuce musu, ba wanda an ka ce an je karɓar mutuwa rai ne an ka ce ah wallahi ba mutar da wani ba, ko da mun ka je ba ya Sakkwato, ya yi ma London, ba ga jirgi aka ɗauka ba a ta London a dawo da gawa, can ma tana can tana jira ne. Da haka ba inda za ka na ka tsere mutuwa, maganinka da mutuwa i abin da ya dace ka mutuwa ta zo. Allah ka ba mu iko. Allah ce summa wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Allah shine marin jayi, yanfazu fihi iradatuhu shamila, Allah yana zartar da manufa ta ka cikakka, wa mashi'atihi al-amma, da abin da Allah ka so ga mashi'a ta ga mamma. Falaisu yamlikuna min amri shay'an, cikin halittu ba wanda ya mallaki wani al'amari na Allah. Allah ya tashi ka ce ba za a yi ba, ko Allah ya tashi ba wani ka ce wallahi ba wani ba, ko Allah ya tashi aje wani ka ce wallahi kai yanzu zai zama, babu shi. Wala taharrukuna wala sukununa illa bi iznihi, motsin kowa da natsuwar kowa bai faruwa sai da izinin Allah. Ta yadda kake yi da zamanka da kwanciyarka da tafiyarka da ɗayanka duka kana yi na da ba da damar da Allah ya baka. Wa ma zalika, tare da wannan faqad wakkala bi ibadihi, tare da wannan duk tsaron da Allah ya waƙa yayi ma kai dan adam ba hukumi sai da sanansa da izini ne, amma kuma Allah ya wakalta man bayu ne hafazatan minal mala'ika, matsara na mala'iku, ya huzuna alaihim ma amilu, suna tsaron dan adam ga duk abin da aikata. Kama qala ta'ala, kamar Allah yake cewa wa inna alaikum lahafizin, haƙiƙan kuna da matsara kiraman katibin, masu girma na waɗannan matsara kuma sun marubuta, ba abin da kake yi sai face sun rubuta. Ya alamuna ma taf'alun, suna sanar da duk aikin da ka aikata. Wannan kawai dan adam ya kamata shi tsoron Allah, ka san Allah na leƙanka kuma matsaran Allah suna tare da kaya. Ashe ko ka tsere mai idon duniya, ka yi gaban idon waɗansu waɗanda sun kai kowane ido hukunci ƙarfi a kanka. Domin mu ɗan adam ko mun gane ka sai dai ka ci kunya, amma ko duniya ba abin da kowa zai ba, tunda babu dokar ƙasa. Amma shi Allah ha shi ne ke da ikon sulɗa saka wata ko aljanna, to gaba ido da kaka yi. Mala'ikun Allah, ‘yan aiken Allah na su gano ma mi kaka aikatawa, sun kai ma Allah rahoto mummuna daidai abin da Allah ya gani, ina tsira gare ka. Allah ka shirya da mu. An yaminin wa an shibal, akwai mala'iku dama da hagu, Suna nan zaune. Allah ce ma yalfizu min qawli illa ladayhi, magana su ta shi akwai mai tsaro halartacce, ba mala'ika ta an raqibun atidun ba. Ita raqibun atidun sifata na dama raqibun atidun, na hagu raqibun atidun, kowane sun raqibun na mai tsaro halartacce, hina tsare da kai, ba abin da za ka aikata wa saka ɗaya sai da tsaro ne, kuma hina halarci da na dama da na hagu, kowa na rubutawa. Wa haza hafazahu lahum fi halil haya, wannan matsara na da Allah ya sanya ga ɗan adam a cikin rayuwa. Hatta idza jaa ahaduhumul maut, sai ran mutuwa ta zo mu ɗayan su, tawaffatuhul mala'iku rusuluna, mala'ikun mutuwa za su karɓe shi, ay malakatu mala'ikuhu muwakkiluna bi qabl arwah, mala'ikun da an ka wakilta don karɓar rai. Wa hum la yafarriduna, ba su rabuwa da shi fi zalika, fala yaziduna sa'atan, duk mala'ika ba ta ƙara ma awa ɗaya da ce to wani ɗan mun baka ɗan minti 2 ƙara, Allah ya ce mu anshe ka da azhar amma bar mu kai ka da asar, ba su ƙara ma awa ɗaya. Mimma qadarahu Allah wa qadahu, sama ga abin da Allah ya hukunta gare ka ya kadaro gare ka, abin nan awan nan na cika za su ɗibi rai, kuma wala yanqusuna, ba su ragewa. Ce mun ga ɓarnar wani ta yawa fa, da an ce a bari shi shekara 50, amma yanzu dai tun 35 bari mu rage mai zango don ɓarnar ta yawa. Za su ƙyale ka, ibarnar wata cuta a kan ka ne za su ƙare. Wala yanfuzuna min zalika, ba su da komai akan haka, illa bi hasbi marasimin ilahiyya, suna aikata komai na daidai abin da an rubuci ga Allah, na abin da Allah rubuta, wata qadirin rabbaniya, da kaddarawar Ubangiji mai rahama. Allah ta'ala ya sa mu gani. Allah ya ce
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Bayan bayu sun haɗu, Allah ya gaya mana Allah ya rinjaye kowa, kuma za ya tayar da muwa a haɗu ga Allah, ga bayu, ga matsaran Allah da Allah ya sa su tsare mu. Bayan mun haɗe guda, sun maruddu ilallahi, za a mai da bayu zuwa ga Allah maulahumul haq, majibincin gaskiya, wanda duk inda ka riƙi wani wanda ba shi ƙarya ta kai yawon duniya ne, kana balangandi ne. Majibincin gaskiya Allah, kuma jibinta ta ce za ta amfane ka. Wanda duk ya riƙe wani wanda ba shi ba za ya kunyata na duniya bale lahira. Ala lahul hukum, yanzu hukunci na Allah ne. Lahira babu mai ƙarfin cewa ga da za a yi, a ce Allah taron yawan ga duk duniya gafa, yanzu ko waɗanda a sakwata ɗaya an ce za ka hukunci, ya za a yi kwashe ta kuce dan Allah ya ce wa huwa asra'ul hasibin, Allah shine mafi gaggawa mai bincike. Duk wani binciken da za a yi maka to cikin minti guda Allah ya ƙare. Kuma sanda aka baka result ɗinka wuta ko aljanna, sannan duk duniya result ɗin kowa ya hito. Sanda aka magana da kaya kana ba da ansa, na yi kaza, na yi kaza, na yi tsiya iri kaza, na yi tsiya kaza, ko aikin ƙwarai, sa'an nan kowa na nan na ba da ansa. Ba wai layi za a biya ba. Next, waye ana yanzu na gajiyayye ƙasashe wanda bai ishi kai ne ba shi ka wanga aiki. Amma Allah ganiyun ne, ya ishi kansa. Don haka za a ba Allah labari lokaci ɗaya duk taron duniya, kuma za a biya kowa aiki ne a lokaci ɗaya, ba wani abu na mai waya ba. Yanzu ko bature ba ya yi abu na ɗura ba, aikin da ta ka yi shekara guda suna yi, amma cikin awa guda su ƙara aikin nan ta wuce. To balle Ubangiji Allah, wannan ɗan adam na da an kaɗan ma wata hikima ta Allah. Allah ya ce sun ba ba'da al-maut, bayan mutuwa, wal hayat barzakhiyya, bayan an ƙara rayuwa ta barzahu, wa ma fiha min khairin wa sharrin, an ƙara rayuwar barzahu da abin da ke cikin alheri e sharri. To ruddu ila Allah, za a mai da bayi zuwa ga Allah maulahumul haq, majibincin gaskiya, allazi tawallahum bil hikmatil qadari, wanda ya jibinci bayansa da hikima ta kaddarawa, wa tanfaza fihi ma sha'a min anwa'i tadbir, ya zartar musu abin da ya so na nau'ukan abin da ya kaji da bayi da suwa. Summa tawallahum bi amrihi wa nahyihi, a cikin jibintar da Allah ya yi wa bayu, ya jibintar da su da ba su umarni da hani.
Don haka in mun je inda Allah, cikin abin da za ka ba Allah, ka bi umarnin Allah, ka hannu hannun Allah. Yaya za Allah to ai ka ba san umarninka ba. A'a, Allah ya aiko wa arsala ilaihim rusula. Allah ya aiko mi manzanni. To ai manzanni suka zo Allah mu ba mu ko gane su ba. Wa anzala alaihim alkutuba. Allah ya sauka su littafi, ya ba su littafi, ga Qur'ani gaban mu. Ba ka da dalili da hujja inda Allah da zaka je ma Allah ni wallahi ban gane ba ko ban sani ba. Ganganci dai kai baka faɗi sanin ba. Summa ruddu ilaihi liyatawalla al-hukuma. Yanzu za a jibintar da kowa zuwa ga Allah don Allah ya ɗauki aikin da kai ne fihim bil jaza, ga bayu ne ga biyan kowa. Wa yasibu, ya sakan kama wasu alama fa'alu min khairat, ga abin da suka aikata na ayyukan alkhairi, Allah ka samu ne. Wa yu'aqibahum, yawa wasu uquba ala shururi wa sayyi'at, akan mummunan aiki da sharri da suka aikata a rayuwarsu, ba su aikata komai ba sai tsiyar sabon Allah. Wali hadha qala, don haka Allah ce ala, bayu ku saurara, lahul hukmu wahdahu. A lahira Allah adda hukunci shi kadai, ba wani boka, ba wani aljani, ba wata mala'ika, ba annabi, ba manzo, ba shehe, ba kadiri, ba Jelani, balle wani dan kutsa-kutsa bi aljihoyi, kowa babu. Shi kadai ne zai jibinta hukunci da shi ɗaya da bayansa, kuma la sharika lahu, a wajen hukuncin nan bai da abokin tarayya. Yadda ya samar da kowa ba tare da kowa ba, ba mai ba Allah shawara, Allah wa za a kasa wata a raga mawa ne, a'a babu shi. Duk taron duniyan ga Allah ce zai iya, wa huwa asra'ul hasibin, shine mafi gaggawa masu bincike. Likamali ilmihi wa hizbihi, don kammala Allah ta ilimi da tsaro ne, li amalihim, ga ayyukan kowa, kowa kamin ya je aikin kowa na wajen Allah. Bima athbatahu fil lawhil mahfuz, na farko aikin kowa yana can rubuce, aikin lawhil mahfuz rubuce. Summa asbatahu al mala'ikatuhu, sannan mala'iku sun tabbatar da duk aikin da kuma kai. Kai security sai Allah, ga ilimin Allah, ga mala'ikun Allah, ga lawhil mahfuz an sama, sannan ga ka tare da wuyanka da ɗauke da bidiyo ka ina record ɗin aikin da kai. Fil kitabin, na aikin da ka aikata, allazi bi aidihim, wanda aka hannun mala'iku. Wa in kana ta'ala huwa al-munfarad bil khalqi wa tadbir, in ko bawa ka gano Allah shi kadai ne ya kadaitu da halittar bayu da jujjuya su, wa huwa qahirun fawqa ibadihi, shine marin jayi saman bayonsa, kowa na kasan Allah, ba wanda ya kai Allah. Faqad itana bihim kullu itina, ya kamata bawa ya kula dukkan kula, fi jami'il ahwalihim, ga dukkan halayensu bayu su kula da cewa wa huwa allazi lahul hukmul qadir, Allah shine wanda adda hukumci na kaddara, wa hukumu shar'i, kuma shi adda hukumci na shari'a, wa hukumun jaza'i, kuma shi adda hukumci na biyan bayu. Fa aina lil mushrikin, in an tai lahira wai ina inda mushrikai su komawa? Ka bar Allah ka tai ka riƙe wani Allah, lahira ya gwada ma komai bai da koshi. Ina za su udulun amman haza wasfuhu wa na'atuhu, su daidaita da wani wanda wanga shi asifatai kuma shi aka matai, wanda komi shi zai biya, shi shari'a, shi ya kaddara komi, shi zai biyan kowa aikinsa. Ka koma ila ibatin man laysa lahu min al-amr shay'un, wanda al'amarin komi bai da a wajen Allah. Wala indahu mithqala dharratin min an-naf'i, a waje ne bai da misalin azarra na amfani, bai amfani da kai azarra. Wala lahu al-qudratu wal irada, in an je lahira bai da ƙarfin iko, bai da manufa, ko shirin nan bai to ta yaya za ka gama da Allah? Mun kai ka riko ne ka bar Allah. Mallan na tambayar ka. Amma wallahi law alamul halimul lahi alaihim, da wallahi mallan ya ce da bayu sun san hankurin Allah, sun san irin yadda Allah ya ka hankuri a kansu, wa afuhu, da rangwamen Allah, wa rahmatihi bihim, da rahaman Allah zuwa ga bayu, wa hum yubarizunahu, amma suna fito na hito da Allah bi shirki wal kufran, da wa Allah shirka da kafirce mu Allah. Kai ka san in ba irin Allah na ba, Allah ba a cewa bari ka yi gayya ka saba ma Allah, ka yi iskanci iri-iri, kawa Allah shirka, kawa Allah saban Allah, kuma ka ce ka yi duk abin da ayin da ba a yi ba, kuma Allah ya ƙyale ka. Kuma in ya ga dama sakan ɗaya shi an she mashi ɗaya na yawa sai Allah, saboda shi ba gaggawa yake ba.
Wa tajarra'una ala azmatihi bil ifki wal burhan, kuma suna ganganci na saɓan Allah ga girman Allah, su kutsa mu Allah, duk girman Allah su ba su gani ne, su yi kiran ƙarya wal buhtan da maganar da ba tushe ba ta da makama. Wa huwa yu'afihim, amma duk da wannan Allah ce ya yahe musu. Wa yarzuquhum, kuma Allah ya ba su abinci ya ce da su. Fala jazatin, ba abin da ke jayo su da'awahihim ila ma'arifatihi wa zahalat uquluhum ila fi habbihi, ba su da waɗancan abin da ka jan hankalinsu ya ta yadda hankalinsu zuwa ga son wannan abin suka riko, ba su da shi. Limaqatu anfasuhum ashaddal maqat, sai dan ɗaya ƙyacen da Allah ya yi ma kansu mugun ƙyace, shi ɗaya ne yake kallon su suna faɗa mun shi ɗin, amma babu ɗanɗano, babu shawa, babu wani alkhairi da suka riska ko suka gani ko suka ɗammani da za a iya yi musu ga bautar wani Allah da ya kaɗa su ciki, ba ita. Har sai in ƙadu lidda'i shaitan, ta yadda bayu ke jayuwa ga kiran shaitan. Shaitan na kira yanzu aza kwakwan ba wurin ga ko a ce masu misunan kiɗan da suka cewa wasu gidi da yan wannan yan dala, ba sai an yi gaita ba, da yanzu nan ya cika. Amma ga mu kullum shekara ta haigo muna kalakatai, in ka zo da horta kana cewa mutu ka san ma da can ma kana haɗa kusa wani a ciki, akwai su wani, akwai su wani, kowa kana ba. Amma ga wurin shi kira shaidan kan ma kai sanarwa, kuma da ka kiɗa yanzu ita ban kaɗai minti 30 an ba isa wuri cika da yare da manya, saboda jahannama ta kowa kira shi ɗayan yana miƙa mai mujibul khizyi wa khusran, wanda karɓa ma kira shi ɗan yana wajabta musu kunyata a wajen lahira da nadama. Allah shi kare mu. Walakinnahum, sai dai su mutane qaumun la yaqilu, da mutane wasu da hankali, ba mu da hankali. Abin amfanin ba shi muka faɗa ba, abin cutar da mu a duniya. Yanzu za a ƙare, duk da yanzu abin nan da aka yayi na duniya ƙwallo, kai ne za ka je kai kallon ƙwallo ko ga TV ko ga abin ga me aka ce mata hansa ko ga da aka yi ga hili, ku je bakin mu stadium ko inda za ka yanta a dai ai kallo a dawo, ko dawo kuna ba junanku labari har da gaddama. Wannan gol ɗin da ka kallata gobe in za a yi ita za kallo, ba wani daɗin ƙarin da an kai maka. Jibi shi ne idan ka sai kasa ɗin gada aka cewa na ‘yan wa suka ce musu dare dubu da kwana da sa'in ka saka wannan kasan za ka yi mai saurare 10, ba abin da aka ƙara ma, kuma ya hankali ya ce ka faɗi natija 10 da ka samu babu ita, sai dai kayi da ka kai ban dariya. To ko ku kuka kawo aji cikin gidan ka su bai baka dariya, kuma ko ka kaso zama tsatse ka zama ka ce sai ka ta dariya mana. Amma in an ce za a aikin Allah, duk lokacin da ka je makaranta ko malami kake, ɗalibinka ya hau darasi sai ya haɗu kalmar da ka ƙaru da ita. Kana mallamin kuma ɗalibinka ne sai ya yi wata magana, ko ya ja wani misali, ko ya ja wani bayani, ko ya kawo wani nassi, ko ya kawo wani aya wadda ko ka santa ko ba ta kamanta ta, ta dai amfane ka a wannan zama. Amma shi ɗan duk da wannan ribar da aka kullu sa ya ga karatu, inna Allah duk mun gudu. Allah ka shirya da mu, Allah ya sa mu gane. Allah ya ce
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana Ubangiji ta'ala isar ikonsa da biyan a wajen bayu, da ƙarfin ikonsa da kasawar wani wanda ba Allah ba.
Duk wanda kan riƙa ƙasashe na a duniya ma bai yi maka amfani. Tun duniya sun kasa, ina ta ga lahira. Allah yake tambaya ga bayansa, kulka ce ya Muhammad, man yunjiku min az-zulumatil barri wal bahr. A wannan rayuwar duniya, tudu da ruwa, wa ka tsamar da kun shiga masiba? Kana shiga rashin lahiya ka kama wai Allah. Kana ganin jirgi na ɗiban ruwa ka kama Allah shi a gaje mu. Allah ka kai mu ƙetare, Allah ka tsare mu. Kana jin masibar rashin lahiya ka ɗauko ta zubaha, subhana ya jiki, alhamdulillah, la ilaha illallah, la ilaha. Wallahi kila ba mutunta ba. Duk wanda ba na Allah ba, ko ka ji na la ilaha illallah, wallahi bai ta mutuwa ba. Allah bai ta mutuwa ba. Ka gama wa Allah ganganci, wai sai ka to wai ka ji ciwo, wai yan malaria ta buga la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya wai ya mutu da kalmar shahada. Akwai rai ba a ta ba za a mutu da ita kwan nan gaba.
Wani ɗan sanda sun ka zo dubi mai gidansu a kotu bai da laya.
Eh. Eh.
Yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, inna lillahi, kamar Allah ko yayi. Sai ɗaya daga cikin su bayan sun to sai ce wallahi oga bai mutuwa da kyau ba.
Ita magana gaskiya.
Ya ce wallahi bai mutuwa da kyau ba, dai wallahi wallahi oga ake mutuwa haka.
To ya san ogan, ya san abin da ogan aikata. Allah ka shirya da mu.
Wallahi oga bai mutuwa.
Su sai a dawo ɗaya akwai mu Allah da an ji wuya. Ta da'una zai kama kiran Allah, kuma ba ma kira na wasa ba, Allah ta darra'an wa khuyatan, kuna kankan da kai da boyewa. Amma la in an jaku min hadhihi, in Allah ya tsama da ku ga wagga, sai ku ci Allah in ka ci da mu wanga masiba da muke, in nan wallahi nan warke ni, wallahi kuma na kai makaranta da masallaci, ni yanzu in ni kuma koma, in Allah ya mai san na hau kuma hawan ciyaman, ai na ga kuskuren da ni. Ƙarya ne. In ya koma zai koma, rayuwar tana nan ga ɓanarta, rashi na sa ta dawo kamar ta gyara. Akwai wanda na sani tun ana Sokoto ta da yana kashiya a nan Sokoto, ya yi ɓarna da ɗan mata da shan giya iri-iri, ya samu dama ya yi barna yadda ba ka zato. A ƙarshe a wannan lokaci ana kore ma'aikaci in yi barna, aka kore shi, ya share shekara kusan 20 zaune ƙasa. Mutumin da ya yi ka kyauta da mota da mi ya dawo, wallahi na gani yana tafiya da hancin silibas mai hancin raga, silibas mai hancin raga, ba abin komi ya ƙare. Sai aka ɗauki ya yi lahuwe na Allah ne, aka buɗe wani otal, ‘yan uwa suka yi tsaye a bashi, ai ya san harkar otal tun da ya yi kaza ya kaza ya karatu, aka yi manaja wurin. Billahi lazi sai da dawo cikin otal ya mai da ɗaki guda nashi na kullum akwai karo da giya ciki. Dama wancan da ka gari ta zuba wallahi sa'an nan kaya suka ƙare, ba wai tubata ba, zuciyar na nan. Allah ta'ala ya sa mu gane. Ha? Yanzu duk wanda ya ko inda ga hankali wancan da su da sa bai san sigara ba, sai da han kuma kuratai ya kuma batuki mai cako. To haka za su kama Allah in kan bari in ne warke wallahi ni ban komawa, lanakunanna mina shakirin, za mu gode ma Allah, mu kama da'a, mu koma masallaci. Ai ni yanzu in warke makaranta na komawa, ai ni yanzu cewa wani ya ta dora yayi abin nan fasikanci, ya taba adashe da shi da wani suna zubawa akan zina. A zina kowa sai da kyarga da mace 100, ba mace kayi su zina su guda ba, nau'in mata 100, kowa sai da kyarga 100 100. To bayan yayi wannan kuma ba bari bai har shekara 10 da wannan adashe, sai Allah ya jarabe da ƙazamau. Wai sai dawo gida ƙarhi ya ƙare, ya zube kamar an tace rama, kamar tsawon da mifa da ka taɓa zuwa ɗidahi. In na warke yanzu ni ban komawa, don wani nake gida cewa nake wa na sai mun raƙumi in kama ja. Awo to warke za kai hala ƙanzamu ya kama. Wai raƙumi zai komawa ƙa'ida Allah wada zai kuma jan raƙumin ne da ya warke wallahi ba sun san da ya koma mahallinsa, ai sai ya wuce. Allah ce qulillahu yanjiku, ka ce musu Allah na ka tsamar da ku min haka kowace irin masiba, wa min kulli karbin, kowane irin masiba da bakin ciki fada ku Allah ne ke muku yin maganin sa. Amma summa antum tushrikuna, amma ku duk da wannan baiwa da Allah ya muku sai ku dawo kuwa Allah ramuwar gayya gayya. Tsuba Bahaushe ka cewa Godiyar maye ko? Sai ku sake saba mu Allah, kuna Allah shirka. Qul lil mushrikina billah, ga ya mushrikai da ka hada Allah da wani, adda'ina ma'ahu alihatan ukhra, wa'anda ke kiran wani Allah tare da Allah, mulaziman lam kalizum ta musu bima azbatuhu minan tauhid rububiyya, sun abinda suka yarda da shi da tauhidin rububiyya, alama an karuhu bisa ga abin suka musu ne min tauhidul uluhiyya. To kun yi tauhidul rububiyya, Allah ka kashewa da rayawa. To wa man yujinjikum min zulumatil barri wal bahr, ya ku bayu wa ke tsaman da ku ga masibu na tudu da ruwa, shada'iduhuma wa mashaqqatuhuma, da masibunsu da wahalalu, hina ya ta'azzaru, lokacin da al'amari ya gagara, wa ta as'aru ya buwaye alaikum gare ku, wajhul hilatin, ba ku da wata dubara, tad'una rabbakum, za ku kama kiran Allah tadarru'an, kuna kan da kai, bil qalbil khadi, da zuciya mai kankan da kai ga Allah, wa lisanin yasalu yalhajmu hajatihi fil du'a, da harshe mai iya bayyana da buƙata ta a wajen Allah, ya Allah ka gaba da lahiya, Allah ka ba da lahiya. Yaquluna wa antum fi tilkal hal, kuna faɗi cikin wannan hali, da in an jana min hadhihi shidda, in Allah ka tsama da mu daga wannan tsanani, allati waqana fiha, wadda muka faɗa cikin ta, lanakunanna min shakirin, za mu godiya gare ka lillahi, don Allah dai za mu gode ma, almu'tarifina bi ni'matihi, ku za mu hurci da ni'imarka, wadi'ina laha fi da'ati, mu aza da ayyukan mu ga maka da'a, rabbikum rabbihim, ubangijin su, alladhina hafazuha an yabzaluha fi ma'asiyati, mu zama cikin wa'anda suka tsara ni'imar Allah, ba su banzaranta da wurin sabon Allah ba. Allah ce qulillahu yunjikum, in Allah ya ba ku lahiya, Allah na ya ba ku wannan lahiya, min haga wannan masiba, wa min kulli karbin, da kowane irin bakin ciki ku fada, hadhihi shiddatul khassa, na bakin ciki keɓance, wa min jami'il kurubil amma, da bakin ciki na duniya gaba ɗaya. Summa antum tushrikuna, amma duk wannan baiwa da Allah muku, ku ne ko ku ala shirka. La tafuna lillah bima qultum, ba ku la tafuna billahi bima qultum, ba ku cika mu Allah abin da kuka ce. Kuna samun lahiya, wa tansawna ni'mahu alaikum, kun manta duk ni'imar da Allah ya muku. Fa ayi barhan wa awdahu min hadha, wani dalili da hujja an bayyana na kamar wannan? Nawa an kai an baka lahiya ka kuma sa'a ma Allah, amma sannan baka lahiya kuma Allah bai da karguwa. Ala batila shirki, babu hujja ga masassa akan rusa shirka kamar wannan aya, wa sihhatu tauhidi, da ingancin tauhidi. Allah ka ba mu iko riƙon tauhidi na gaskiya, ka raba mu da shirka kowace iri ta. Allah ka biya bukatun mu, ka sa mu haɗu mu gamuwa a haɗu mu albarka, ka yaye mana kowace irin matsala. Yan uwa da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya, Allah ka yaye musu damuwarsu. Alhaji Halliru da.